Agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 31 da kuma 41.
Bashir Ibrahim Idris.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. Ga kanun labaran duniya. Ƙasashen duniya sun yi ca a kan Rasha saboda kai hari asibitin yara a ƙasar Ukraine. Najeriya ta haramta wa 'yan ƙasarta zuwa Ukraine domin shiga yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya bayyana damuwa a kan rashin kuɗin shawo kan farin da ake samu a ƙasar Somaliya. Kana za ku ji cewa Karim Benzema na Real Madrid ya sallami PSG daga gasar zakarun nahiyar Turai. Yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. Ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da harin da sojojin Rasha suka kai wani asibitin yara da ke Mariupol a ƙasar Ukraine a ci gaba da lugudan wutar da ke gudana sakamakon mamayar Rashar. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan kazamin hari a asibitin yana zuwa ne a daidai lokacin da magajin garin Mariupol ya ce mutane sama da 1,200 sun mutu sakamakon hararen da sojojin Rasha suka kwashe kwanaki 9 suna kaiwa a yankin kudancin ƙasar. Yayin Allah wadai da harin asibitin, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gabatar da wani faifan bidiyo da ke nuna yadda hararen suka ragargaza asibitin, inda ya ce harin na Rasha ya burne yara a ciki. Daga cikin waɗanda suka soki Rasha a kan kai hari asibitin har da fadar shugaban Amurka da Firaministan Birtaniya Boris Johnson da kuma kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ita kuwa Rasha ta zargi sojojin Ukraine ne da mayar da asibitoci cibiyoyin ƙaddamar da kai hare-hare bayan sun kwashe marasa lafiya da jami'an da ke kula da su.
Yau shugabannin ƙasashen Turai za su gudanar da taron su a Versailles da ke ƙasar Faransa, da ake sa ran rikicin Ukraine sakamakon mamayar Rasha ya ɗauke hankalinsu. Taron a fadar Versailles, wanda ake sa ran ya samu halartar shugabannin yankin 27, na zuwa ne a ƙarƙashin jagorancin Faransa, wanda ke riƙe da shugabancin ƙungiyar na watanni 6. Ƙasar Faransa ta yi fargabar cewa duniya za ta ga wani tashin hankali da rabon da a gan shi tun shekarar 1973 dalilin ƙarancin man fetur da sauran albarkatunsa saboda rikicin Ukraine. Rukayya Bakabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan kuɗi na Faransa Bruno Le Maire shi ne ya bayyana hakan, inda ya ce alamu na nuna cewa duniya za ta shiga mummunan yanayi na ƙarancin man fetur makamancin wanda aka gani a shekarar 1973. A cewarsa, shekarar ta 1973 ba za ta taɓa gogewa a tarihin bil adama ba kan irin mummunan yanayin da aka shiga, wanda aka yi wa lakabi da stagflation. Yana mai cewa matuƙar ba a yi hattara ba, to kuwa ƙarancin man da ake gani zai iya kaiwa munin haka. Karancin man na wancan lokaci ya faru ne sakamakon rikici tsakanin Yom Kippur da ƙasar Masar, abin da ya fusata mayaƙan Siriya suka kaddamar wa Isra'ila, lamarin da ya tunzura ƙasashen Larabawa shida suka dakatar da fitar da mai daga ƙasashen su, al'amarin da ya haddasa ƙarancin man fetur mai matuƙar muni. Le Maire ya kara da cewa duk da ƙasashen Turai suna da rumbunan adana man fetur na biliyoyin lita, amma dai matuƙar lamarin ya ci gaba da haka ba a shawo kansa ba, a kwana a tashi zai zame wa duniya ƙalubale.
Ɗan takarar jam'iyyar adawar ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi sakamakon samun kuri'u kusan kashi 49, saɓanin na abokin takararsa Lee Jae-myung wanda ya samu kusan kashi 48. Suk Yeol ya bayyana nasarar da ya samu a matsayin nasarar mutanen Koriya. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumomin Najeriya sun bayyana cewa ko kusa ba za su amince da wani ɗan Najeriya shiga cikin rikicin ƙasar Rasha da Ukraine ba ta hanyar ba da kansa a matsayin sojan haya. Wannan ya biyo bayan yadda wasu 'yan ƙasar suka yi tururuwa zuwa ofishin jakadancin Ukraine domin gabatar da kansu. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
A makon jiya ne 'yan Najeriya kimanin su 100 suka ɗunguma zuwa ofishin jakadancin ƙasar Ukraine da ke Abuja, suna neman a ɗauke su a matsayin sojojin haya domin taimakawa ƙasar a yaƙin da take yi da makociyarta Rasha. Monday Adikwa na daga cikin irin waɗannan mutane.
I'm a fighter. I was trained by the Ukrainian soldiers when I was in the United Nations.
Ni mayaƙi ne kuma soji ne da mayaƙan Ukraine suka horas a yayin da nake tare da Majalisar Ɗinkin Duniya a Kosovo. Ina da horo akan yadda ake harbi da kuma tuka tankar yaƙi. Yayin da na ji Ukraine na neman sojoji kuma za a biya su kuɗi, sai na ga ya kamata na tafi domin samun abin da zan ciyar da iyali.
Kamar yadda sanarwar mahukuntan Najeriya ta bayyana, Baya daga cikin doka wani ɗan ƙasar ya nemi shiga yaƙin wata ƙasa a matsayin sa ɗan Najeriya. Barista Mai Nasara Kogo ne kan harkokin dokokin ƙasa da ƙasa.
Idan akwai yarjejeniyoyi tsakanin Najeriya da ita ƙasar ta Ukraine, ya zama dole mu yi wannan yaki. Idan ba mu da yarjejeniya, babu wani wajibci na mu shiga cikin wannan. Ko da da yarjejeniyar ma, sai an kawo gaban 'yan majalisa an amince, to shikenan, daga nan sai mu shiga.
Shi ma mai shirkan al'ummar da shafi tsaro Kabiru Adamu cewa ya yi.
Mutanen nan idan suka je za a koya musu dabarun yaƙi. Wayanda suka tsira daga cikinsu kila daga baya su dawo Najeriya. Akwai abu na uku, yawancin ƙasashe na duniya wayanda aka yarda ma ba su yadda ba 'yan kasan su shiga irin wannan tsari na sojojin haya hakanan. To me yawa kila dalilin ta kenan.
A karan farko dai ƙasashen Rasha da Ukraine sun amince su tsagaita wuta domin kwashe farar hula da kuma mutanen da suka jirkita daga birnin Cape. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Gwamnan jihar Kaduna da ke Najeriya, Malam Nasiru El-Rufai, ya ce takwaransa na jihar Yobe Mai Mala Buni ya sallama da shugabancin jam'iyyar APC, kuma babu abin da zai dawo da shi jagorancin jam'iyyar. Yayin da yake tsokaci akan rikicin jam'iyyar tasu wadda ta fada rikicin shugabanci, El-Rufai ya ce Buni, wanda yanzu haka baya Najeriya, zai dawo ƙasar ne kawai a matsayin gwamnan Yobe, amma ba shugaban jam'iyyar APC na riko ba. Gwamnan ya ce alkalami ya riga ya bushe, domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da gwamnoni 19 na APC suka amince da sauke shi. A baya-bayan nan ana yawan samun tashin gobara a wasu kasuwannin birnin N'Djamena da ke ƙasar Chadi, abin da ke haddasa asarar ɗimbin dukiyoyi. Ganin yadda lamarin ke ƙara kamari ne magajin garin N'Djamena Ali Haruna ya gana da manema labarai inda ya bayyana ɗaukar sabbin matakai. Ga dai abin da yake cewa.
Dorénavant, les marchés doivent être fermés à 17h30.
Kama daga yau za a rufe kasuwanni ƙarfe 5:30. Babbar kasuwa ce koko kasuwar hatsi ko kasuwannin sauran gundumomi. Kare kasuwanninmu ba sha'ani ne na 'yan sanda kaɗai ba. Ya kamata wakilan 'yan kasuwa su wayarwa attajirai kai. A baya-bayan nan an sami aukuwar gobara da dama. Wani lokaci wutan lantarki ne ke haddasa gobarar sakamakon sanya wayoyi da ba za su iya ɗaukar nauyi ba su haddasa gajeren zango. Wasu 'yan kasuwa kan jibge silindodin gas a shaguna, shi yasa a kullum ake samun yoyon iskar gas. Bari mu faɗa wa kowa gaskiya, mun san duk abubuwan da ke faruwa a birnin N'Djamena. Za mu sa ido sosai a kwanaki masu zuwa, mu sanya musu takunkumi. Lalle ya zama dole a sanya na'urorin ɗaukar hoto a duk kasuwanninmu domin saka idanu. Ya kamata 'yan kasuwanmu su canza halayensu. Akwai wasu da ke ɓoye kuɗaɗe a kasuwanni. Wajibi ne a ajiye kuɗaɗe a bankuna maimakon barin su a kasuwanni.
Faut bancariser l'argent que de laisser de l'argent au marché.
Ali Haruna kenan. To shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya kai ziyara kamfanin samar da makamai da ke ƙasar Turkiya da zumar samarwa sojojin ƙasarsa ƙarin makaman da za su yi amfani da su domin shawo kan 'yan ta'adda. Rahotanni sun ce shugaban ya ziyarci kamfanin Baykar da ke samar da na'urorin leƙen asiri da kuma makaman kai har-hare.
RFI.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana fuskantar ƙarancin kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen tunkara matsalar farin da ƙasar Somaliya ke fuskanta. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Fari da ya addabi Somaliya ya shafi mutane miliyan 4.5, watan kusan kashi 30 na al'ummar ƙasar kenan daga watan Fabrairu, biyo bayan shekaru 3 da aka shafe ba tare da isasshen ruwan sama ba. Amma ya zuwa yanzu Majalisar Ɗinkin Duniyar ta samu kaso 3 ne kawai na dala biliyan 1.406 da take buƙata don tunkarar matsalar da Somaliya ke fuskanta. Kamar yadda jagoran aikin jinkai na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Adam Abdelmoula ya shaida wa wani taron manema labarai a birnin Nairobi, Kenya. Kimanin mutane 671,000 ne suka bar gidajensu a Latilas don neman ruwa ko abinci ko kuma ciyayi da za su ci da dabbobinsu, wato fiye da ninkin 245,000 da lamarin ya daidaita a watan Disamba shekarar da ta gabata. A shekarun baya-bayan nan bala'o'i da iftila'i masu aukuwa da kansu ne suka kasance ummul aba'isan ɗaiɗaitar al'umma a Somaliya, wadda rikici ya ɗaiɗaita, ƙasar da ke cikin jerin ƙasashen da ke fama da matsalar sauyin yanayi.
Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta bi sahun ƙungiyoyin ƙasashen duniya da ke kira ga shugaba Vladimir Putin na Rasha da ya bada umarnin tsagaita wuta dangane da hararen da sojojinsa ke kaiwa a Ukraine. Shugaban ƙungiyar Macky Sall ya gabatar da buƙatar a tattaunawar da suka yi da Putin ta waya, da ya ba masa saboda ɗaukar matakin diplomasiya domin kawo ƙarshen rikicin.
Kafin Sal, shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi shi ma tattauna da shugaba Putin akan rikicin ta waya. Karfe 7:10. Sai kuma labarin wasanni tare da Nura Ado Suleiman. Nura, barka da zuwa.
Barka da ƙoƙari.
Ana iya cewa daren jiya ta Benzema ne.
Ta Benzema, eh, ai ka san ba dan adadin ƙwallayen ma da ya ci ba, da za a iya cewa Madrid din tsallake rijiya ta yi da baya, to amma za a ce lallasa PSG din ta yi da kwallaye 3-2. To tauraron Real Madrid kuma ɗan wasan gaba na ƙungiyar Karim Benzema shine dai ya jefa kwallaye uku da gisa a ragar Paris Saint-Germain, waɗanda suka yi sanadin ficewar ƙungiyar ta Faransa da gasar cin kofin zakarin Turai. A kasan a zagayen farko su suka samu nasara kan Real Madrid da ƙwallo ɗaya mai ban haushi ta hannun ɗan wasan su Kylian Mbappe, kuma shine din ya sake firgita Madrid din a Santiago Bernabeu.
Wato wancan karawa da aka yi a birnin Paris.
A birnin Paris kenan. To da suka zo Santiago ma shine dai ya jefa kwallaye har kusan guda uku, aka soke biyu kenan ko saboda satar fage. To bayan kimanin sa'a ɗaya da fara karawar da suka yi a daren ranar Laraba, mai tsaron ragar PSG Gianluigi Donnarumma ya kuskuren da ya baiwa Benzema damar jefa ƙwallon farko. Ƙwallon kafar Faransa ya kara ƙwallo ta biyu da ta uku ne kuma a cikin mintuna 2, ko kuma bai kai ma mintuna 2 kacal ba, wato dakika 106 kenan. Abin da ya sa aka tashi wasan Real Madrid na da jimillar kwallaye uku, PSG da biyu. A adadin kwallaye ukun da Benzema ya jefa wa PSG ya sanya adadin waɗanda ya ci wa ƙungiyar tasa a jumlace kaiwa 309, inda ya wuce Alfredo Di Stefano da wanda ya ci kwallaye 308. To ƙwallo ta farko da Benzema da ya ci wa Real Madrid ita ce wadda ya jefa a shekarar 2009 a ragar ƙungiyar Xerez da ke La Liga a ranar 20 ga watan Satumba, kuma Ruud van Nistelrooy shine taimaka wa ɗan wasan a wancan lokaci. To shi kuwa kocin PSG Mauricio Pochettino ya caccaki tawagar jami'an da suka yi alkalancin karawarsu da Real Madrid ne, inda ya ce ai ƙwallon farko da Benzema ya ci sai da yi wa Donnarumma keta, sannan ya sa ba da na'urar nan ta VAR ba. To da fari dai zakarin gasar Ligue 1 din ne aka sa ran za su tsallaka zuwa zagayen kwata final. To a yau akwai wasanni da za a buga a gasar cin kofin Europa kuma daga cikinsu akwai Sevilla da West Ham, sai Atalanta da Bayer Leverkusen, sai kuma Barcelona da Galatasaray.
Wato Barcelona ta bar Champions League.
Barcelona ta bar Champions League ta koma Europa. To wasa tsakanin RB Leipzig da Spartak Moscow, kasan saboda wannan yaƙi da ya Rasha ta kaddamar kan Ukraine ya sa an soke wannan wasa. To a kawo yanzu idan muka dan koma ga gasar cin kofin zakarun Turai, 'yan wasa da ke kan gaba-gaba wajen jefa kwallaye akwai Robert Lewandowski na Bayern Munich, kwallaye 12 gare shi, sai Sebastian Haller na Ajax kwallaye 10, sai Karim Benzema da kuma Mohamed Salah. Real Madrid da Liverpool dukkaninsu kwallaye 8-8.
To an gaishe ka, Nura.
To barka.
To farashin man diesel kan kowace lita a Najeriya ya kai naira 620 zuwa 625 a wasu gidajen mai. Abin da ke nufin an samu ƙarin kusan kashi 30 cikin 100 kan farashin man a cikin makonni 2 da suka gabata. Wannan yanayi yana zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar halin da kasuwar man fetur za ta tsinci kanta a ciki idan ƙasashen Turai suka haɗa kai da Amurka wajen daina sayan ɗanyen mai daga ƙasar Rasha saboda yaƙin Ukraine. Domin jin tasirin karuwar farashin man diesel kan tattalin arzikin Najeriya, Nura Ado Suleiman ya tattauna da masanin tattalin arziki Dr. Kasim Kurfi, kuma ga yadda hirar tasu ta kaya.
Gaskiya wannan ƙarin farashi ya ba mu mamaki. Don ina ga maka satin da ya wuce na je na sayi lita diesel naira 420. Amma yau maganan da ake ma ya kai 600, wani wuri 600 da wajen dala 133. To kaga an samu ƙarin wajen kishi 33. Amma sunan da suka ƙarin sai suka ƙarin wajen kishi 50. Ina ganin mafi yawa ba wai don sun sau man da tsada bane ba. Sai dai ka san yadda 'yan kasuwanmu suke. Saboda wannan ɗan ƙarancin man da ake samu na fetur sai su amfani da wannan damar da suka ƙara wannan, kuma tun da dama shi na diesel baka zuwa ka ce ka rasa shi. Ina gama shi yana ɗaya daga cikin man da gwamnati ta cire hannunta.
Shekara ɗaya da ta wuce na ina sayan shi naira 200 ko 190. Ko da ya kai 400 nan baka taɓa jin wani ya ɗaga bakin shi ba ya ce dan me.
To amma za a yi mamaki saboda mafi akasarin dakon kaya na kayan masarufi da kayan abinci da ake yi da manyan motocin nan ba da man fetur suke amfani ba, da man diesel ne.
Saboda waɗanda za su magana ai 'yan union ne da lebo. Duk yawancin suna da manya-manyan motoci masu shan mai fetur da yawa. To shi ya damun su. Bari in ma ka cire ma maganar diesel. Kerosin wannan da yake ganin shi ya tashi ya kai wajen 300 400 yanzu. Saboda mi? Saboda talaka ke amfani da shi. Yanzu duk kamfuna da kake ganin su yawanci babu wuta. In baka da wuta sai mi zaka amfani da shi? Diesel. Kaga kenan duk abun da ake sarrafa nan ƙasa sai ya tashi. Sannan duk manyan motocin nan mafi yawan mu na 'yan kasuwa suna amfani da diesel ne, in ba kamar su Dangote ba da su Lafarge waɗanda suka kawo motocin su wanda suke amfani da gas. Ɗaya kenan. Na biyu kuma tun da abun nan na 'yan kasuwa ne, ai ina tabbatar maka ka ba da lokaci. Domin in kai tsada mutane suka daina saye, wanda ya sauƙi shi za a je wajen shi.
To da kai maganar kamar karuwar farashin man diesel zai sanya duk wato masana'antun da suke amfani da shi a injinan su su ƙara farashin kayayyakin su. Kenan za a iya cewa talaka ya kamata ya damu da a samu sassaucin farashi ne a irin a wannan nau'i na mai domin ya samu sauƙin farashin kayan masarufi, ba ma man fetur ba kenan?
To ai shi talaka kawai jan shi ake. Abun da ya shahe shi yanzu, ka taɓa ganin wani ma'aikaci da wani babban ma'aikaci wanda yake amfani da kerosin? Talaka ke amfani da kerosin, kerosin ɗin nan bai taɓa sauƙi ba, kullum ɗaga shi ake, amma ka taɓa jin talaka yi magana? Shi kawai amfani ake da shi. In ka ji su da 'yan union a ce yau suna amfani da kerosin, suna amfani da diesel, da sun yi kowa surutu, amma bai dame su ba, kuma mun san wannan. So saboda haka wannan dai masu sayan 'yan galan-galan su ne ya shafa, kuma ba na jin wannan abun zai dore, domin in ya dore duk al'amura za su canza.
Duk da cewar gwamnati dama ta riga ta cire hannunta, kasuwa ce take yin halinta. Babu wani mataki ko dabara da gwamnati za ta bullo da shi wanda za ta sa ido kan kasuwar da kuma yanda ake ƙayyade farashin shi a nan?
Duk lokacin da gwamnati ta sa ido a kasuwa, kasuwa lalacewa take. Ta ƙyale kawai kasuwa ta halinta. Ita dai gwamnati ta tsaya ta tabbatar da cewa duk wani abu da za a kawo mana wanda ba standard ba ta dage ba ta yadda ba. Amma ta ƙyale 'yan kasuwa, in 'yan kasuwa suka ce za su ci kwalkwali to za su ga abin da ba su.
To dakta, muna godiya sosai da damar da aka bamu muka tattauna da kai.
To madalla.
Najeriya da Senegal sun bi sahun sauran ƙasashen Afirka wajen gargaɗin 'yan ƙasarsu da su kaucewa tafiya Ukraine domin shiga yaƙin da ake yi bayan ƙasar ta buƙaci taimako. Me yasa kuke ganin wasu 'yan Afirka ke sha'awar shiga wannan rikici? Kuna ganin ya dace gwamnatoci su hana su zuwa wata ƙasa yaƙi da kuma ɗaukan ɓangare? Kuna iya aiko mana da ra'ayoyinku a kan lambar waya alamar tarawa 234 930 00 2848.